Garnaƙaƙi namijin sama ga zakin fama, Cristiano Ronaldo babban dodo. Mai ƙwallo guda 1041, ɗan shekaru 41, yau ake bikin murnar shiga cikin shekaru 41. Wa babban dodon da ya kasance ya ɗauko ta tafiya, tafiyar shekaru 41 da take da abin kallo tun daga matakin yarinta, yaron da aka haifa a Madeira, wanda ya kwana ɗaya ɗaki ɗaya da 'yan uwansa, suka taso a hali masu matsakaicin ƙarfi, wanda suke fafutuka domin tabbatar da rayuwarsu ta samu inganci. Ya taso da wani mafarki, mafarkin da bai taɓa rasawa daga cikin tunaninsa ba. Wannan mafarkin shine ƙwallon ƙafa. Rayuwarsa ta farko a lokacin a Madeira ta zo cikin ƙalubale bayan mahaifinsa ya jingine aikinsa ko kuma ya fita daga cikin 'yan mazan ƙasar Portugal waɗanda suka yaƙi an dawo. Ya kasance mai kula da filin wasa wanda 'yan wasa su taka leda. Daga nan babban dodo ya samu asali. A filin da mahaifinsa ke aiki, a nan shi ma ya fara taka ƙwallo. Daga nan sai aka ga irin baiwa da falsafar da yake da. Ya tsallaka zuwa wani matakin da ya zama abin kallo a Madeira, sai ya samu damar tafiya Sporting CP. A nan ya fara academy ɗinsa na ƙwallon ƙafa. Wasu sun yi masa dariya, suka ce ma ba zai iya ba, kamar babu inda zai iya kaiwa a matakin ƙwallon ƙafa. To amma ya samu nasara ta musamman wadda ta kasance abin kallo. Zuciya da mafarkin da yake tare da shi, duk da yana kewa na iyayensa wasu lokutan, amma hakan bai sa ya rabu da mafarkin kasancewa nan ba ɗaya ba da kuma kafa tarihi a duniyar wasanni. Wannan shine Cristiano Ronaldo, wanda wata ƙaddarar wasan sada zumunta da aka haɗa wancan lokacin bayan ya shigo babban cikin rukunin Sporting CP a fafata da aka yi tsakanin tawagarsa Alex Ferguson, a nan Cristiano Ronaldo ya nuna kansa. Daga nan lissafin ƙaddarar rayuwarsa ya canja. Ya dawo filin wasa na Old Trafford, daga nan ya fara kariyarsa a Manchester United shekara ta 2008 abin kallo. Shekarar shakundum ake kiran wannan kaka, domin Ronaldo ya mamaye komi a wannan lokacin. Duk wata kyauta da ka sani ana ci, Ronaldo ya riga ya ci, inda ya bi ta layin da ta zo ko kuma idan ya kasance ta biyo ta hanyar sa. Wannan shine asalin sunan babban dodo. Wannan lokaci ya yi abin bajinta shekara ta 2008 inda ta zama abin tunawa. A 2009 sun sake komawa wasan ƙarshe na gasar kofin zakarun nahiyar Turai, amma ba su yi nasara ba. Barcelona wancan lokacin sun doke su, amma Manchester United back to back ta koma wasan ƙarshe na UEFA Champions League. Kuma daga 2007, 8, 9 gabaki ɗaya su suka ɗau gasar cin kofin Premier. Ya kasance Sir Alex Ferguson ya yi triple sau biyu, triple, three consecutive times a gasar cin kofin Premier yana lashe kofin, sai ya kasance abin duba. Na ƙarshen da ɗan wasa Cristiano Ronaldo, wani sabon tarihin da ya bashi damar cimma mafarkai da yawa, ya ɗauki FA har ma da Carabao. Tafiyar rayuwar ƙwallon kafan sa Manchester United abin kallo. Daga nan ya canza shekara a 2009 ya koma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, mafarin lissafin tafiyar babban dodo. Nasarorin da suka zama abin kallo, madubin duba a duniyar wasanni, wanda ya kasance dakare abin kallo, wanda magoya baya ke ɗaga hannu shi alfahari da shi da ƙwarin gwiwa cewa zai iya canza wasa a kowane irin lokaci. Ya zama madubin duba kuma ya zama abin kallo, ya zama wani wanda yake samar da falsafar da duniya ta aminta, ya zama goal machine, ya canja daga winger zuwa striker. A duniya Ronaldo ya zama abin tsoro kuma ya zama abin kwatance, ya zama wani dakaran da yake tada hankalin 'yan wasan baya. Rayuwar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta zo da nasarori mabambanta irin su UEFA Champions League, La Liga, Spanish Super Cup, Copa del Rey, FIFA Club World Cup, UEFA Super Cup da dai sauransu. Da kyautar Ballon d'Or da ya kasance an buga tambura a wannan lokacin. Har ma da FIFA The Best Special Award wanda ya kasance ba kowa ne ke ɗauka ba a wannan lokacin. Babban dodo ya kafa tarihi a Real Madrid. Bayan barin Real Madrid sai aka koma Juventus, a can ma an kasance Serie A Champions so biyu idan da za ku tuna. A shekara ta 2018, ku ƙara da wannan shekarar ta gaba kakar da ta zo, Cristiano Ronaldo ya kafa tarihi, wannan zai kasance abin tuna a duniyar wasanni. Ga Italian Super Cup, wa babban dodo duk ya cimma wannan nasarorin. Daga nan sai aka yi bankwana, sai muka dawo Manchester United. Dawa Manchester United, a nan Peter Drury ya wannan kalaman: "Madeira, Manchester, Madrid, Turin and Manchester again." To wannan lokacin sai ya kasance abin tunawa wa babban dodo wasansa na farko da Newcastle. Ya nuna kansa matsayin jagora. Ya kasance ya jagoranci Manchester United a fili da kuma zuciya. Ruhin nasara ya ƙara bujurwa a filin wasa na Old Trafford. A Carrington da ake motsi sai ya kasance abin kallo da kuma abin duba. Manchester United a shekarar da ƙwallayen da Cristiano Ronaldo ya samar, duk da ya kasance ba shine top scorer ba a gasar Premier League, amma suka samu damar zuwa gasar zakarin yankin Turai. Bayan wani lokaci mai tsayi, Manchester United ta dawo UEFA Champions League da taimakon Cristiano Ronaldo. Cimma nasarori a duniyar ƙwallon kafa su suke zama abin kallo. Cristiano Ronaldo ya kai wani matsayi, wani matsayin da za a ce masa shakundum. Daga nan sai mu fara lissafin tafiya Saudi Pro League. Sam kada ma ka kalli dan wasa Cristiano Ronaldo matsayin wani ɗan wasa wanda ya je taka leda ya karɓi albashi mai yawa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr, ko kuma wani wanda ya je lashe kofunan da zai kasance ya kafa wasu tarihi masu yawa. A'a, ka kalli Ronaldo matsayin wani wanda ya samar da sauyi a gabashi ta tsakiya a duniyar ƙwallon kafa. Wani wanda ya ɗauko Saudi Pro League daga matakin ƙasa zuwa matakin sama.
Wani wanda ya sa duniya take kallon gasar, wani wanda ya sa duniya ta ɗauki hankalinsa zuwa gasar. To ai shi Ronaldo ya ma zarce ɗan wasa. Shi Ronaldo ya zama madubin duba, ya zama abin kallo, kuma ya zama fuskar Saudi Pro League. Wannan ita ce nasarar da ya cimma. Yayin da ya kasance zarata kuma manyan 'yan wasa masu ƙarancin shekaru har ma da wanda suke da matsakaitan shekaru, duka suna so ya sheka zuwa Saudi Pro League domin su taka leda. Wannan ita ce nasarar Saudi Pro League da kuma koma su can. Cristiano Ronaldo, idan muna lissafi a duniyar ƙwallon ƙafa daga ɓangaren jibantar lamuran magoya baya wa fan base, to a nan ma sai mu ce babu tsara, domin iya magoya bayansa, ko kuma in ce wanda suke bibiyar shafinsa na sada zumunta wanda ake kira Instagram, a nan ma sai aka ce yawansu ya wuce 'yan Najeriya da Nijar. Wata nasara za ta zama abin kallo idan mun koma YouTube cikin awa 24 da ya kasance an kafa tarihi. Idan da za ku koma baya ku duba, ya shigo cikin sahun 'yan wasan da, ko kuma in ce wanda suke fafata a mabambantan wasanni wanda suka shiga cikin rukunin masu kuɗin duniya. To ai cewa ma aka yi babu wani ɗan wasan ƙwallon ƙafa da ya shiga lissafin sahun billionaires. Shi ɗan wasa Cristiano Ronaldo ya kasance na farko. Wannan wata nasara ce abin kallo. Da farko na ce Mr. Champion, bari in biya muku bashi da wannan kalmar. Kada wani ya ɓata daga cikin lissafin, bari ku ji wani sabuwa akan babban dodo. To ai daman ya kamata ma ya zama shine Mr. Champion. Champions League nasa ne, domin ya mamaye duk wata tarihi da ke cikin gasar. Cristiano Ronaldo ya zama wani ɗan wasa wanda ya fi kowa yawan doka a wannan gasar, ma'ana yawan doka wasanni a gasar UEFA Champions League. Ya fi kowa cin ƙwallo, ya fi kowa samar da ƙwallo a round of 16, ya fi kowa samar da ƙwallo a wasan ƙarshe, ya fi kowa samar da ƙwallo a semi final, ya fi kowa ba da assist a UEFA Champions League. Idan baka yadda ba, je ka duba. Sannan kuma ɗan wasa Cristiano Ronaldo ya kasance ɗan wasan da ya fi kowa tarihi a gasar UEFA Champions League. Na lashe takalmin zinare a mabambantan kaka, sai ya kasance shine ɗan wasa ɗaya tilo wanda ya taɓa cin ƙwallo 17 a cikin season guda a UEFA Champions League. Idan ya kasance za mu ɗauko 'yan mataki na biyu da na uku, a nan ma sai ka ga babban dodo shi ya mamaye. To wannan ita ce nasarar da yasa ake sa masa Mr. Champion. Amma hakan ya samo asali ne daga kariyarsa ta ƙwallon ƙafa. Mu ɗan koma baya can kaɗan da mai da ku can Madeira. Bayan ya bar Madeira ya tafi Sporting CP, a babbar ƙungiya ta Sporting CP. To ai wasansa na farko professional career ma da ya fara, ya fara ne a UEFA Champions League. Kun ga kenan tun daga nan lissafin ya fara. Wasu 'yan wasan suna fafatawa ne a gasar sada zumunta, wasu kuma a wasan sada zumunci da ake yi tsakanin mabambantan ƙungiyoyi. Wa shi babban dodo mafarin lissafin ya fara a UEFA Champions League. Wancan lokacin a Sporting CP da suka fafata da Inter Milan, wannan shine wasan farko professional career da ɗan wasa Ronaldo ya fara. Wannan shi kaɗai ma ya isa ya sa ya zama Mr. Champion. Bari na rufe muku da wani take idan ya kasance mun ɗauke shi mai da shi slogan. Ɗan shekaru 41 wanda ya ci ƙwallo guda 41,000 wa Cristiano Ronaldo, babban dodo garnaƙaƙi, namiji sama ga zakin fama. Idan mun haɗe da ku a comment section sai ku ce "Happy birthday Cristiano Ronaldo, happy birthday CR7, happy birthday the greatest of all time, happy birthday babban dodo."